Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu na faɗin duniya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na mu tattauna. Shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake kasancewa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Madalla.
Muna miƙa saƙon godiyanmu zuwa ga al'umma waɗanda suke ba mu shawarwari da waɗanda suke taimaka mana.
Da kowane ɓangare.
Ta kowane ɓangare, musamman akwai Saudiya, Libya da sauran ƙasashe. A Libya akwai Alhaji Isa mazauni Libya, a sarkin yaƙin Alhaji Hayya Kashi Ankari.
Kari sosai.
Akwai Alhaji Osama na Saudiya, shi kuma baƙin Bajamushe. Waɗannan mutane suna ba da gudunmawa sosai 100% domin ganin wannan shiri.
Lallai gaskiya ni kenan akwai yanzu akwai Abdulrahman Kano, Sa'idu Maiduguri, Kebi Kano da kuma wani Aliyu Scrap. Inda gaskiya shi kusan kamar ma yau dai na san shi tas tas ya fahimce ni tas tas tas. To da dai wannan kira suna ba, amma dai jigon tafiya Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari da Baba Ahmadu Gari Mai Mota.
Alhaji Nusa mai agogo hannu.
Hannu babbar kasuwar Sokoto.
Sokoto.
Yawwa.
Don muna miƙa godiya ga waɗannan bayan Allah waɗanda suke taimaka mana domin ganin wannan shiri ya zama. A Shamsu, yau za mu yi shirin ne dangane da wannan dambe da ake yi jihar Sokoto tsakanin Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo, wanda a yau ne za a buga final na wannan dambe na ₦500,000 da aka sa a nan cikin jihar Sokoto.
Na'am.
Da shekaran jiya an yi wannan dambe, kowa ya ga yadda dai ta kasance. To yau ne in Allah yadda za a yi ta ta ƙare, aka ce ramamme ya zagi maye.
Sosai.
Tsakanin shi Sarki Ali Kanin Bello da Sarki Garkuwan Cindo. Ya kake ganin wannan dambe zai kasance yau?
To gaskiya ni abin ya burge ni. Saboda kamar yadda nake ganin yanayin duniyar dambe, kamar yar ƙasar, kamar irin lokacin nan da aka ce za a yi damben sarauta final ɗin nan. Haka to kuma akwai wani zahi ma da wannan wasan ya ɗauka, wanda na san bai rasa samu asali ga ta farko din da babu ba a yi kisa ba. Sannan kuma an da ku iya da kowa.
An da kowa.
Wanda kowa buƙace yake ya gana shi ya kai, sannan kuma kowa ya yarda da nashi ne cewa zai iya yi.
Gaskiya ne.
Ali Kanin Bello, idan za ka haɗa ma ɗin da ya faru abin nan, lalle za ka ba shi 55, za ka ba Garkuwar Cindo 45. Kusan daman su kaga damben su dambe ne wanda idan dai an taka, idan ka ga wane, musamman dai Ali, idan ka ga Ali ya riƙe Garkuwar Cindo ya mai kaza mai kaza, most of the time sai haga can wani slight mistake ya bige Ali. Haka zalika shi ma Ali za ka ga irin riƙon da ya mai Garkuwar Cindo wannan lokacin, a duk damben da suka yi can inda aka fito, wanda ya faru cikin wannan gidan namu kafin nan, a bai cika ma ya Garkuwar Cindo irin wannan riƙon a ce har Garkuwar Cindo ya samu nasara ya fita ba, wanda daidai gwargwado a shi kamar ba al'adar shi Garkuwar Cindo ce ba. Wannan karo na farko na ga Garkuwar Cindo ya kai bayan fili ana duka shi bayan fili.
Gaskiya ne.
Wanda shi a can ma a da haka Ali ya jinjina hannun shi ya sako duka, wanda dai Allah ya sa jirin da zai juyo kaɗan ya rage na ma ya tuntuɓe ga zo ga ya faɗi.
Kuma duba da irin wannan kwaɓin laka da Ali ya yi, mawuyacin abu ne Ali ya iri.
Bai cika yin irin shi bai faɗi ba, saboda yanayi ne wannan ya samo asali daga nauyin da yake da shi.
Yana da nauyi sosai.
Sosai, shi ne saboda ma mafi yawa a duk maganar mu nakan gaya ma cewa mafi yawan faɗuwa Ali fa ba duka ne ba, missing of control ne mafi yawa wayanda yake. To gaskiya kuma duk wayanda ke dambe da shi mafi yawa suna amfani ne da wannan damar, wanda a ni ke na shi kan shi ya abin a zo a gani, duba da a irin wannan abin ya ce yana faɗuwa, amma yana so mafi yawan lokuta duka shi Ali, a cin duka ga Ali, wannan Ali yana da cin duka. Duk wanda bai fahimci Ali ne ba za ka ji ya ce Ali bai da Ali mugun cin duka ne da shi, yana kowane dan dambe wanda za a daga sama a ce wannan yana cin duka.
Shamsu, Duba da a damben Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo, mawuyacin abu ne a ce an yi turmi biyu An ƙare su ba a faɗi ba.
Ali na da cin duka shi ma.
Kana ganin wannan dambe zai ƙare, zai kai turmi biyu, ko kuma kana ganin turmi ɗaya zai tsaya?
Wato abinda ya ba ga yana daɗewa ba. Idan aka taka dambe, dukansu 'yan dambe ne ba masu yawan gudu ba.
Ba su gudu.
Ali gaskiya a dambe, a duniyar dambe, ko kai waye ko dawa kuma zai yi ƙarya kake ce Ali na gudu, ba gaskiya ne ba. Ali shi yake bin ka. Lalle Ali, duk ɗan damben da ka san yana buga dambe, ƙarya yake ce Ali na gudu, sai dai shi ya zama na bin ka. Kuma wancan wasan ma kuma da santa abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan.
To Eh, sosai. Shi ya riƙa bin Garkuwar Cindo, yana riko shi yana duka har bayan fili din ya bi shi. Don haka yau ina tunanin abu biyu. In don fa faɗuwa kaga a wata turmin farko an dawo na biyu za a faɗi. Babu yadda za a yi ni na yadda a yanzu dai sun yi can inda aka fito, ka tana match na Abuja, an yi wurin turmi takwas ne, sai daga ƙarshe dai shi a Garkuwar Cindo Ali ya samu nasara ya bige shi. To a yanzu kuma ba kamar da ne ba. A wancan lokacin cikin kowane sai yana cikin kurce shi ne. A yanzu kuma a yadda na gare ni dai, wannan damban da ya wuce, yadda na gan shi, lalle lalle ko ranar ko da ranar wancan lokacin, ai kaga da turmi na biyu da aka dawo babu wanda ya bige wani.
Babu wanda ya bige wani.
To ko ranar in a ce za a ci gaba da damben ne, to turmin na biyu sai an faɗi.
Lokacin in za a yi minti 20 wurin nan, ina tunanin babu wanda zai taso.
Eh, saboda shi dai Ali shi kanshi ya gaji sosai.
Ya gaji.
Sannan kuma shi Garko da mostly yana jiran Ali ne. Ai. To idan Ali bai tashi ba, ya gaji.
Kuma shi ma ya gaji.
Ah, yi wani ma mana gajiya. Aka da kayan da aka riƙe Garkuwar Cindo, ai fata tana da ƙarfi.
Wallahi tallahi Shamsu, ba supporters da can zaka ga supporter na karkacewa yana Sai ka ce shi zai
Ah, ba dole ba. Ba dole ba. A dan jarida mai gidan dambe sport ai Supporter ya fi kowa zama cikin bala'i ma ai.
Wallahi tallahi. Wallahi.
Saboda shi supporter wanda ke ni baya yana kallo, hankalin shi ma ya fi tashi bisa ga dan damben da ke buga dan damben, dan shi dan damben bai ma cika damuwa ba, amma supporter wanda ke kallo ya fi komai damuwa. Kamar Kebi Kano da yake ce shi kan sha'awa yake kallo, amma idan aka yi nan ya kan bi, idan aka yi nan ya kan bi, in aka yi wani slice mistake shi ya kaɗa abin nan. To gaskiya na yau dai, na yau gaskiya bana tunanin a ci zai wannan daɗewa gaskiya. Kuma abu guda zai sa bai yi kisa ba, kuma idan hakan ta faru babu adalci a cikin gaskiya. Ya zama na cewa an fara wannan damben cikin ƙurarren lokaci.
Na'am, wato idan aka fara shi da wuri.
Da wuri, to damben zai kare, saboda na san duk wanda ya zo gidan damben nan ya zo ganin faɗuwa ne. Ya an fara shi da wuri, to tabbas zai kare, amma rashin fara shi da wuri shi wannan zai iya sa kila an yi turmi guda, duhu ya sauko, ba za a iya ci gaba da na biyu ba, wanda shi kuma nake ce ma a nawa tunani rashin adalci ne, saboda duka da wanda ya zo in aka ce za a yi dambe turmi uku ya zo kalla ya gani. Akwai damben da shuwali ya turmi ɗaya ya isa, amma dai irin wannan ko da za a yi duro din ba a yi kisa ba, a yi ma mutane abu yadda aka karanta musu, ina ga kamar zai fi a yi turmi ukun nan in babu wanda ya faɗi, don faɗuwa ba ta da dole, Allah shi ke kawo faɗuwa.
Yanzu misali kamar yadda a al'adar Sokoto take na idan an yi babban dambe, in dai an samu kisa to dambe ya ƙare. Kana ganin cewa su saura ba a yi musu a misali a wani hanya wadda ba za su samu ba, waɗanda ba za su dambe?
Ba a yi musu ba. Ba a yi musu ba, saboda duk wanda zai shigo yau kaf, ka daina magana wani, duk wanda zai shigo wannan dambe ya zo kallo. Ko kana da tantama akan haka?
A duk wanda zai zo yau insha Eh, gaskiya.
Wannan damben ya zo kallo. Yau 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 da za a yi wannan damben, duk wanda ya zo kallon damben wannan gidan damben nan kaga ya shigo, wannan damben ne ya kawo shi gaskiya. Sannan me mutane celebration, idan aka za ana celebration ko wani abin nan, mutane su suka biya kuɗin su ko an yi musu abin da ya birge su, ai ina ganin magana ta ƙare ai.
Gaskiya ne.
Ina ganin magana ta ƙare daidai gwargwado gaskiya. Ina tunanin yau damben ya yi kisa. Da Allah dai abin da
Shamsu, mu ɗaga magana na wannan dambe, za mu koma kan wata magana.
Amma dai iyaka Damben akwai wanda ya tuso ni gaba tun da sahe. Me zan ce, me hasashe na kan damben nan? Ina so mutane su sani.
Manta mai hasashe.
Ina so mutane su sani. Idan na zo na yi hasashe, mutane su har gobe ina faɗa. Ko shirin mu je na al'amin da duk wayanda muke yi, ina yin mutane bayanin cewa fa ni fa hasashe nake, ba cewa ni ga abin da zai faru ba fa. Saboda ban san me zai faru ba ni kai na ai.
Gaskiya ne.
Hasashe nake yi, in ya zo daidai to, in bai zo daidai ba to. To ni dai hasashe na abin da zai bani as usual yadda ni last week. Har yanzu shine na fi karkata akan cewa Ali zai bige Garkuwar Cindo. Da maki na ba Ali 55, Garkuwar Cindo na ba shi maki 45.
To Shamsu, za mu koma a kan wata gaba da mutane suke ta wata magana kan cewa Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda anya zai iya rama ko kisa ɗaya ne misali da Bahagon Zayyanu ya yi mai, duba da irin ya ba shi dama yanzu wadda sun yi dambe za a ce kusan dambe huɗu zuwa biyar.
Ya fi ai.
To
Ha a wurin festival din na sun yi.
To har yanzu Alhassan ya kasa
A nan Sokoto ma, Sokoto kawai sun yi biyu.
Me ka fahimta dangane da wannan magana tasu?
To magana shine idan aka taka wannan damben, ni in ina nan a ce gabana aka taka wannan damben, ni to damben zai iya karewa.
Da mutane
Ka san me yasa?
Ina sauraron ka.
Duk ni na san me zan gaya ma Alasan. A damben Bahagon Zayyanu, shi Alasan ya sani har yau ɗin nan da ake magana. Bahagon Zayyanu da ka ce za ka mai garaje, ya wuce kai mai garaje wallahi. Kowa ya sani ma, ba wai shi Alasan ba, kowa ya sani Bahagon Zayyanu ya wuce kai mai garaje. Ƙarya yake ka ce ya lalace, ƙarya yake ka ce bai da ƙarfi. Iyaka yanayi dai na lokaci ya ɗayan ƙasa. Duk abin da zaka ce ba bai shaye shaye bai komai, mutum ne mai addini. Ƙarya yake ka ce ga wata matsala. To jarumi irin Alasan yanzu, wanda idan aka zo a duniyar dambe aka tsaya yau, babu dan dambe kamar Alasan, babu dan dambe kamar Alasan. Ko ya so ko ya ƙi, aka zo aka zauna, Bahagon Zayyanu still yana na yanda ɗaga mai huɗu ɗin nan, kuma ya san da su. Ana haka yanzu a ce kuma Bahagon Zayyanu kuma ya san kurakuran da ya shayi a can baya, Bahagon Zayyanu ɗin ke bige shi. A ce Bahagon Zayyanu a matsayin kana world best, a ce Bahagon Zayyanu yau ga wani ɗan dambe ɗaya zai ɗaga ma kisa biyar, ba ƙaramin abin kunya ne ba. Ni cikin sarakunan dambe a yanzu dai a ce ya wane ya zo zai ɗaga ma kisa biyar ba ko ɗaya, babu shi. Tun daga lokacin Horo abin da ya kai lokacin Jafaru, kai tun da aka fara sarautar dambe ba a taɓa sarkin dambe a ce wani zai zo yana matsayin sarkin dambe ya ɗaga mai kisa biyar, shi kuma bai taɓa mai ko ɗaya ba, ba taɓa ba. Ko kuma a ce shi ke bugun lokacin shi amma ɗaga mai kisa biyar, ba ɗaga ba, ya taɓa ba. Na san wani zai iya kawo taye da Horo. A'a. Ai Horo kisa biyar taya mai, shi kuma ya mata uku. Akwai bambanci dan ya bige shi ma, in ma na buge ka bugu guda yan ƙari yayi.
Akwai bambanci.
Ali Kanin Bello da ya ce Dogo ya bige shi, yanzu ya ma ɗara Dogo kisa. Misali ga yadda suke, in za ka ce Garkuwar Cindo ya bige shi, a zo a lissafa, shi ma ya bige Garkuwar Cindo za a ci ko ba ce garkuwar yana haka dogon kyallu haka.
Haka ne.
To gaskiya ina gani wanda kare wannan abin yasa Alasan idan suka yi damben baya tasuma ba Bahagon Zayyanu daga raje saboda kiyaye wancan abin. Shi kuma Bahagon Zayyanu har gobe har jibi ban ga laifin shi ba. Ya yi magana ya ce shi fa ya buge ni, ni na buge shi kisa huɗu. Tsakanin ni da shi wa ke neman fansa? Shi ke nema. Mun taka, wallahi bushiya zan yi. In zai zo ya nema ya zo, in ma ba zai zo ba ya ta zaman shi ɗai. Ni dai ina nan a tashi haka nan. To me matsala shi? Ko tashi aka zai daga mai huɗu still.
Gaskiya ne.
Amma ni dai inda a ce gaba na aka yi damban da lalle lalle Alasan sai ya ƙara, sai da sai a rasa ya rama kisa ɗaya ko da ɗaya ne.
To misali an ce gaban ka ne, me za ka gaya ma Alhassan wanda za kake?
A to ai wannan kuma kai kuma sai in gaya mai ne yanzu shi ba hakan zai da idan ya ce ai ka kare kai kuma zai shi Alasa zai ce a to ai ka tona mai asiri ne ai da.
To kaga shi Alhassan ba zai yiwu a ce yayi garaje ya sake yin irin wannan
A dama ai da garaje, ai dama idan ya ce zai mai garaje.
Ruwan zai ƙara mai.
Wallahi har ko gobe ko jibi zai ƙara mai. Ai da gaya ba ka yayi kaɗan ka ce ba hagun da ne malalacin ɗan nan ne, sai dai ka ce me yayi sanyi. Sanyi ko ba shi ke nuna mutum bai zai iya abu ba.
Wannan shi ne gaskiya ni iya dai fahimta ta. Sannan Bahagon Zayyanu, duk da yakan dan ba koyaushe yake dambe ba, amma dai yana da wuya ka je ya ja lokaci bai dambe ba shi. To kaga yana da wannan stamina ɗin. Kuma idan zaka duba damben Kano, za ka ga cewa yana training. It's part of quality wanda ke kifin ɗan wasa ya zama na ko yaushe kamar yana in form. Gaskiya wannan shine. Sai dai iyaka na gani wani badakala da na gani jiya, wanda kamar kawon maganar wanda in Allah ya da a shirya mara gobe, wannan shi za mu kawo shi. Magana da aka ga, na ga wani mutane sun ga wani bidiyo na Dogon Sani da Dogon Mai Takwasara, wanda ke nuna kamar Dogon Sani ya dawo da mene ko bai dawo ba. To na ga wannan, sai mu bar shi sai gobe ko kila ba sani ba in kana da wata magana kuma dai mu ci gaba.
Ya magana guda ce, Shamsu, na ga Autan Mamman ya dira tun shekaran jiya Katsina.
Na'am.
So mutane suna ganin, suna cewa wai ko kisan da aka yi wa Alasan ne ya mai zafi ya kai shi Katsina. To amma har yanzu dai Autan Mamman za a ce har yau bai yi dambe ko ɗaya ba.
To kisan da aka ma Autan Alasan ya za a ya kai shi Katsina? Saboda ai shi Sangom ɗin da ake magana, ai shi Autan Mamman ya bige shi.
Gaskiya ne.
To yayin da a ce Autan Mamman bai bige shi ba misali ne, sai ya zo ya bige Alasan, kaga sai a ce ai ya taɓa Jamus. To ba Alasan kawai ba, ai kullum ya bige shi ma shi kanshi. Amma me a cin Alasan, irin Alasan yanzu a cikin gidan dambe ga ɗan dambe da Sangon, lalle lalle yana da cin zuciya. Wanda idan aka ce shi Autan Mamman abin da ya kai shi kenan, to ni na ji daɗi kuma zan jinjina mai game da hakan, don ya nuna cewa shi suna da haɗin kai tsakanin shi da su wayannan sauran yan uwan nashi ɗan dambe arewatawa.
Kuma inda ma a ce irin Junior ne ya sauka can, da za a je cewa abin da ya kai shi.
Yawwa, irin Junior Ramadan idan ya je, to lalle baka ma tambaye ni ba shi har ai kullum ma din. Inda za a ce yanzu ɗaya zai dira Katsina a cikin su, zan ce to lalle ga abin da ya kawo shi wallahi.
Gaskiya
Don da shi ai kullum in ya zo nan zan ce abin da ya kawo shi kenan, kuma zan ce maybe ya zo ya ƙara tara ɗin fansa shi ne ga babu alkansila.
Sannan mutane suna tambaya, shin shi Sangom ya kasa ba Alasan fansa ne, ko kuma Alasan shi kawai ya tafi shi?
Anya Sangom yana ba Alasan fansa da wuri? Ai wannan ganganci ne ai.
Kana ganin?
Ganganci ne, a ganganci ne mallam zuga ne, wallahi ganganci ne. Ta za a yi samu irin wannan sa'in baka fansa da wuri?
Ƙara kirkita tako ne hawa.
Kare ya riƙe tako ne, duk ko magana aka zo yanzu zai riƙa cewa ya bige Alasan.
Gaskiya ne. Ya buge Alasan.
Shi ke sannan a mallam zuga ne, akwai manyan manyan baki sai Sokoto, duk da ba sai na faɗi suna ba.
Akwai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akwai ba yau a su na ɓangaren gurma da su na san Dogon Bahagon Zayyano, Shagon Jango, Mai Karfin Sojan Kyallu, Bahagon Buma, duk suna nan.
Shagon Jango. Sokoto a yau.
Haka zalika su ma akwai matasan 'yan damben Jamus, su ma sun shigo sababbi. To akwai kuma manyan mutane wayanda ba za a yi magana ba, za a yi faɗi ba sai dai an gani. Kai dambe ya kuma yar kasan final ɗin damben sarauta. Don inda a ce wannan damben ne aka haɗu a final ɗin damben sarauta, sai ya fi wannan aka yi zafi wallahi.
Kai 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 kai. Ai da kaga an yi cikar da ba ta.
Na rasa da girma Allah da kila da ba da sa maybe ko ni da ke ɗan jarida na ji na samu da zauna.
Ya haɗa Ali da
Garkocin da final kuma daman. Alhamdulillah, alhamdulillah. A zuga ne a rayuwa ina so mutane sau da yawa, dan Allah mu ci da son rai ga lamari. Garkocin do sarautar dambe biyu yayi. Ranar Tambola ya kira Garkuwar Cindo da mai sarautar dambe uku. Ali ya ce gashi ne ya faɗi tsakanin shi da Allah. Ina ci sarautar dambe uku. Garkuwa abin da bayanin da ya ce ko bai ci ba, amma dai shi an kafi sani da sarki mai tuta uku. Sarautar dambe uku. Amma kuma sai na ga still dan Baba Dan Moyi da shi Tambuwal ɗin kuma still ɗin kuma suna ta maimaita mai. Ali Kanan Bello shine sarki mai tuta uku wallahi. Garkuwar Cindo sarki ne mai tuta biyu. Kuma ana cikin damben Tambola yana commentary yana faɗin sarki mai tuta uku da mai tuta biyu. Ali yake mai tuta biyu. Gabanka bayan kuma shi da kanshi ranar da Ali ya zo nan ya tabbatar ma mutane fa Ali sarautar dambe uku ya ci. To wannan kaga son rai ne wannan. To da haka ni a ɓangare na ni kada kara dan wasa na ne. Dama wannan matsin da ni da Tambuwal ne. Dan wasa na Ali Kanan Bello wallahi shine sarki mai tuta uku. Garkuwar Cindo tuta biyu ne. Wannan damben na final ɗin damben motar gwamna ne final shine Garkuwar Cindo ya ci, ba damben sarauta ba. Garkuwar Cindo tuta biyu ne da shi. Ali shi ke da tuta uku.
Wannan gardama.
Yawa, da haka idan matan bola ya karɓa, in ma bai karɓa ba, haka take.
Wannan gardama dai ba za ta taɓa ƙarewa ba, saboda koyaushe ita ana yin wannan gardama.
A kowa ya sani, iyaka su dai 'yan son rai ne.
To.
Shi ba faɗan mu ya gaban shi akai komai.
Gaskiya ne, Shamsu, za mu dakata.